Da yabo da godiya da girmamawa ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa da komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya rayar da mu, ya ba mu ikon halarta wannan masallaci domin sauke farillar sallar Juma'a. Kuma Allah ta'ala shi muna muwafar da su a cikin masallaci ko masu makwabtaka da masallaci a gidaje ko asibitoci. Allah ta'ala ka ba su lafiya, ka yaye masu, ka sa jinya ta zama kafara gare su. Masu lafiya daga cikin mu, Allah ta'ala shi amfanar da mu da ita duniya da lahira, shi kiyaye mana ita. Wa'inda Allah ka cika mu daga cikin mu, ka karɓi rayukansu, Allah ta'ala ka yi musu rahama da gafara, ka ni'imta makwantansu, ka wasa'a, ka nawwara gare su. Mu kuma da muke rayuwa bisa doron ƙasa, Allah idan lokacin mu yayi, ka yi mana arzikin cika da shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya Allah ta'ala ka karɓi rayukan mu kana mai yarda da mu ba mai hushi da mu ba. Allah ta'ala ka sa mafi kyawun ayyukan mu na ƙarshe, mafi kyawun kwanukan mu ƙarshen su. A ranar tsayuwa Allah, mu da iyayenmu da suka gabace mu a wurinka, da malamanmu da ƴan uwanmu, wa kullu man lahu haqqun alaina, Allah ta'ala ka tayar da mu cikin amintattun bayinka, alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ƴan uwa musulmi, hudubar mu a yau ta tunatar da mu dangane da wata ni'ima babba da abubuwan da suka wajaba gare mu a wurin amfanuwa da wannan ni'ima. Ni'imar da ake cewa kusan a bisa doron ƙasa ba ni'imar da ta kaita, domin sai ta tabbata sauran ni'imomi tasirin su yake tabbata ga ɗan adam. Kuma ba ɗan adam ɗaya ba, dukkanin abin da yake da rayuwa a bisa doron ƙasa, kama daga shi jinsin ɗan adam da dabbobi da tsirrai da itace da shukoki, dukkaninsu ba su yiwuwa ko kuma rayuwa ba za su samu gare su ba sai da wannan ni'ima. Kuma dukkanin abubuwan da ajimadat su ma waɗanda ba masu rayuwa ba, to akwai wata alaƙa tsakaninsu da wannan ni'ima. Ala ayyi halin dai, ni'ima babba a doron ƙasa ta shafi kowa da kowa da komi da komi, ita ce wannan ni'ima ta ruwa. Yan uwa musulmi, babu ni'ima a bisa doron ƙasa ta kai ni'imar ruwa. Duk wasu masalih na rayuwa, kama da lahiyar rayuwa da abincinta da girmanta da tsaftarta da ginin muhallinta da hete-heteta, dukkanin maslaha ta rayuwa ta ta'allaka daga ruwa ɗayan adam. Wannan ga ɗan adam ko ga dabba ko kuma ga su tsirrai da itace da shukoki. Saboda Allah ta'ala ya sakar da wannan ni'ima ba a banza ba. Abinda huɗu take tunatar da mu shine mu gane darajar wannan ni'ima da Allah suka muna. A cikin hikima ta da sariya ta sai yasa da yawa saduwa zuwa ga ruwan al'amari ne mai sauƙi, abu mafi daraja da tsada bisa doron ƙasa, amma mai sauƙin idraki. Allahumma illa inda Allah ya jarabta ɗiyan adam, ko saboda wani muhalli da suka samu kansu, ko saboda iftila'i daga Allah ta'ala, sai kasance an samu wahala a cikin isa zuwa ga ruwa. Amma dai ɗabi'atan kuma mafi rinjayen hali, za ka iske abu ne gashi nan cikin gidanka. Allah da ya aje mai cikin ƙasa, ya aje ruwa cikin ƙasa, sai ya keɓance mai a wasu wurare da kaɗan, wurare kaɗan kaɗan, amma sai zan ko cikin gidanka sai ka huda ƙasa ka ɗebi ruwa, kuma ka sani ko wala da ƙini rawanin sun yi mai daraja. Yau duk yadda aka ƙara mai, duk yadda ya kuɗi, sai ka iske dole dole sai ɗan adam ya ce ya same shi, kuma ga man na ya zama shahararka ko ina. Auna man da a ce kai ma ka rasa ruwa, da za a rasa ruwa da ba a ta mai. Kuma duk abin da adam ka bi su doron ƙasa, zaka iske bayan ya ƙare dalilin ruwa ne. Yan uwa musulmi, ba mu gane da darajar wannan al'amari sai mun rasa shi. Ka kaddara bit takdir a ce yau babu ruwa gidanka, kuma ba mai kawo ruwan, kuma babu ruwa garin nan, ko shakka babu in ka je kasuwa ba za ka ga kowa ba. Ba batun yara su tafi makaranta, ba batun zuwa aiki, gonan ma da ka zama yawanci ba a zuwa gona. Sanda aka ce babu ruwa ga gida, to a hammu shai mafi ni abin da absolute necessity ke gidan nan shine a samar da ruwan. In ni ce babu, ina nufin kada wani ya kawo maka, kada ka saye, babu hoho, ba rijiya, babu dai, ma'ana babu ruwa. Wallahi adam ba ko asibiti ba ka zuwa. Amma cikin horewa Allah ta'ala sai ya saya ga sunan ni'ima gare mu, ka saye, ka gina, a kawo maka, a kawo mu, a kawo maka, ga sunan ko ina ko ina. Kuma ruwan nan mun san cikin ni'im Allah sai ya sa shi abin da turawa ce fresh water, sai ya zan kana da zaɓi ga wanda ka sha, domin akwai ruwa masu zartsi, marine water, duk da kuka ga yawan teku da gulabe wanda sun karu kashi 70 na duniya, kai kaɗan ka ka duka gare su ka sha. Cikin tsarin Allah sai keɓance maka tare da wancan ruwa, sai ga ruwa wanda masu daɗi, sa'igan lisharibin, wanda za ka sha tun da harshen ka ce ka sha ruwan daɗi. Da Allah ya ga dama wadda tekun nan take, sai duk ko'ina ruwa su zama haka nan. Law nasha'u laj'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah ta'ala ce da mun ga dama sai mu sanya ruwan, tunda kun dai san akwai ruwan zartsi, kun san akwai ruwan teku, da mun ga dama ruwan ko ina sai zama haka nan. To dan ba za ku gode ma Allah da ya cire wannan gishirin daga wani sashi na ruwa ba, ya zan kuna sha ku ji daɗi, dabbobi ku sashi ji daɗi? Ku tambayi mutanen da suke rayuwa a ƙasashe coastal areas, tsadar Tace gishiri daga ruwa a samu su ruwan sha ya yi tsadar da aka kashe kuɗi muna ɗaya ruwa gurɓatattu, a sa alam, a sa chlorine, a sa duk da ta yi tace tace a tura su, tsadar su can a cire gishirin ita yi tsadar da aka kashe mana nan. Ashe rahama ce ta Allah kuma da aya ta yi, tunda ai kun ga daga cikin ayar Allah akwai inda sai ga ruwan teku, ga ruwan abin nan, ruwan daɗi wuri guda cikin teku da suna ce Allah ta'ala bashi aya gare mu. In ka ɗiba nan salt water ne, in ka ɗiba can fresh water ne, in ji Allah baharaini kuma sun kake haɗuwa da juna. Ya gwada maka sauƙin abin gari in so duk ruwan sai su koma hakan. Ashe a cikin samar da ruwa akwai ni'ima babba, a cikin zaɓa mana ruwan da za mu sha kuma ko cikin ruwan a ce wa'ancan na teku ne ko na gishiri, wa'ancan masu daɗi ne, kuma akwai ni'ima. Yan uwa musulmi, to abin da an wajibin mu gane cewa yadda Allah ta'ala ya ce wa ja'alna minal ma'i kullu shay'in hayy, mun sanya kowane abu mai rayuwa daga ruwa, da ba ruwan ba rayuwa. Allah ta'ala ya halicci kuma kowace dabbatin min ma, dukkanin dabbobi da halittu Allah ta'ala ya halicce su daga ruwa, domin sai da ruwa suke rayuwa. To ashe abin da ba ka rayuwa da shi muhimmanci ne kusan muhimmancin rayuwa, don ita rayuwa ba ta tsayuwa sai an same shi. Yan uwa musulmi, akwai abin da kake darajtawa, to min wajibil aula shine ka darajta ruwa, kuma abu darajta ruwa ka ji cewa wannan babban ni'ima ce daga Allah ta'ala zuwa gare ka. Ta yanzu da mutum zai ce maka tafi gidan mai a cika mata tankin ka, zaka je maka wata hikima, kilan ka daɗe kana gode mashi baka manta ba. Amma ya kake da kilan ne baka sanadin kilan ko rijiya gina ungo kullun ka zo ka ɗiba ka sha, ta yi baka taɓa gode mashi ba, amma kana gode wanda baka lita jarka heto. To abinda an wajibin i'tirafi bi qadri qimatil ma, sanar da wannan daraja cewa lalle muna da ruwa, babban ni'ima ce gare mu. Na biyu, gode ma Allah akan wannan ni'ima, gode ma Allah kan ni'ima. In muka gode ma Allah, Allah sai ya ƙara ni'imta mu. Ai wajibi mu gode da mun dibi al'umma yadda suke halaka a lokacin da ake fari da lokacin da ake rashin ruwa, mu dibi yadda dabbobi ke halaka, tsiri ya halaka, mu dibi ƙasashen da suke fama da fari yadda suke kasancewa, mu dibi yadda ita ma dan adam take kasancewa ta kasance ba ruwa. Ashe bai isa mu gode ma Allah kan wannan ni'ima ba? Ni'ima silent, shiru kamar da duniya ba cikin ku, amma ita ta kwantar mu da hankalin mu. Sai na uku, biyar karantarwa da ladubban shari'a cikin amfani da ruwa. Yawa musulmi, wannan shi yake da kuskure babba, kuma shi abin da wajibi mu dukkan mu. Kasanto ruwa sun zama ga sunan universal ko ina, ya sa dan adam ya mance in zai amfani sai ta amfani kamar abin banza wanda ba bakin komai ba. Sai dai wannan ya sa karantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shirye wati. Manzon sallallahu ya karantar da mu ladabi na shari'a cewa a duk sanda za mu da wannan ni'ima mai girma don ganin yawanta a cikin mu, to dole mu yi amfani da abin nan bakin buƙata, bakin buƙata. Lalle haramun ne fi shari'i, kuma ya saba tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ruwan da ka isa ka wanka, kai ka tsarin jikinka da yanayin jikinka, ka lunka shi wurin wanka. Wanda ka isa ka duk wata hidima ka ce kai ta yi, kai ta yi, kai ta faccalawa. Manzon Allah sallallahu ya ga Sa'ad yana alwala, sai ya ga irin kimar ruwan da ya bata ruwan alwala sun wuce a cikin alwala ne. Sai ya ce masa Sa'ad, ya kai Sa'ad, menene wannan banna, extravagance, ya kake ta bannar da ruwa facal facal haka? Sai ce ya Rasulullahi, ashe a cikin akwai banna a cikin amfani da ruwa wurin alwala. Alwala ce nake. Shi yana dibin amfanin da aka yi da ruwan, ba kadarin ruwan da aka yi amfani da su. Yace ashe a cikin alwala akwai banna ni da zan yi ibada. Sai ce to ai ba alwala banna ba, irin yawan ruwan da kai amfani da su banna. Manzo Allah ce mashi lalle lalle ɗayan ku ya bakin buƙata ta yi, ko da yana akan gulbi mai gudawa ko teku ko korama, ko bakin korama za ka alwala da musulmi, babu wata alama ta ka taba, amma dai ka ɗabi bakin abin buƙata ka ba su haka su ta tafiya. Wannan shi a karantarwar shari'a. Shi aka rawaito manzo sallam yana wanka da sa'i guda, mudu 4 kenan. Aka rawaito yana alwala da mudu guda. Ba lalle ba ne wannan an karanta abin da abu mafhumin hadisi shine karanta amfani da ruwa zuwa ga bakin buƙata. Ta yiwu jikin wani daga cikin mu nan sa'i guda bai mai wanka, ko bambancin launin yanayin fatan mu, ko bambancin gashi, ko girman jiki, amma dai ma'ana ba an ce dole dole sai ka wanda sa'i guda ruwan ka kai koyi da manzo Allah ba. A'a, ka karanta bakin buƙata da za ta yi maka wanka, ka karanta bakin buƙata za ta yi maka alwala. Kai ka san wani dudduge kan alwala ba a yin alwala da mudu na ruwa gare shi, gwargwadon rayuwar mu da irin inda yadda muka samu kamar wani ko ga dudduge sai ya bata mudu guda, amma dai a karanta bakin buƙata yawan musulmi, a kauce ma israfi da banda su ganin ga sunan banza. Daga cikin abin da ya kamata mu karantar da junanmu shine da yawa yanzu Allah ya ni'imta mu, bayan samun ruwan sai kasance ga sunan cikin gidajen mu, sannan gashi Allah ya hore mana na'urori, iyaka a ɗebo maka a ɗaga maka ga tanki ka ɗiba bakin buƙata. Duk min fadlillahi, in muka gode muka ɗauka daga cikin bayan Allah kuma sai mu samu lada. Domin ka sha ruwa ɗaya ka ce alhamdulillah, Allah ta'ala ya gafarta maka. To amma ta yaya za ka kunna kwanho? Misali ɗaya daga cikin ɗaruruwan misalai, ya zo ya cika tankin ka ɗan uwa musulmi kana kallo, Bayan ya cika tanki ne ta zuba ga ƙasa, lalle koma ya kai inda ya hito tabbas, amma akwai israfi, akwai israfi. Domin abin da shari'a ta dibi, hidimar da an kai wurin samar da ruwan, da energy da aka kashe, da mai da wuta da kuɗin da an kai, sadda ruwan ya koma ƙasa bayan wanda shi ba, an yi israfin wannan hidima. Kuma akwai tsoron cewa an wulaƙanta ni'imar Allah ta'ala. Lalle lalle ya kasance akwai kiyayewa da sadda tanki ya cika a kashe, ko kuma tunda akwai istihdamin abubuwa na zamani, inda hali yan na'urar da aka sawa a sa na'urar da tanki na cika sai ya tsaya. Ala ayyi halin da haƙƙinka ne kai da Allah ya ba wannan ni'ima, ka tabbatar da ba dinga wulaƙanta ta tana zuba, ko da a ce ɗaya ta zuba ta bi hanyar ruwanka, balle mafi muni kila a wurin zuban nan sai ka cutar da wani. Da yawa za ka iska gida an cika tanki ya zo na ta malala ga hanya, a sadda ruwan ba a buƙatar su ga hanya, akwai cutarwa ga masu bi ga hanya, ga wulaƙanta ni'imar Allah, ga rashin tarbiyya da ladabi ga amfani da ni'imar Allah, ga kuma cutar da wasu. Anya ba ku gudun ta irin haka wata Allah ya jabce ka kai akalla tun da gidan naka ruwan su kiya maka ko injin ya maka ko kuma yanzu al'umma gaba ɗaya. To yau ko a gona ne, gona ta cika ɗan musulmi, ba buƙata ga su yi ta malala kuma su tafi daji, sai ka rufe gonan nan haka nan. Yan uwa musulmi, ni'imar ruwa ni'ima ce babba mai girma, wajibin mu gode mata, wajibin mu kiyayewa da ita irin yadda shari'a ta karanta. Duk yadda za mu kauce mu ɓannatar da ruwa ɗauka su ba bakin komai ba. Ta haka sai mu gode ma Allah kan ni'ima, kuma shi muna shi ba mu shi ni'im shi ƙara ni'imta mu, kuma shi daga darajar mu, kuma shi yalwanta muna. هذا وصلوا وسلموا على خاتم النبيين والمرسلين كما أمر رب العالمين، فقال في كتابه المبين: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن سائر الصحابة الأكرمين. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا، وبدل خوفهم أمنا، واجعل لهم النصرة والعزة والغلبة. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. اللهم اجبر كسرهم واشف مرضاهم وتقبل شهداءهم يا رب العالمين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهاذم الأحزاب، اهزم بني صهيون الإسرائيلي والاحتلال الغاشم الصهيوني على قطاع غزة والفلسطين. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم زلزل أقدامهم ونكس آلامهم. اللهم أدم على ولاية زنفرة ودولتنا نعمك وجودك وفضلك، وبارك في خيراتها وأهلها، واجعلها دائما في سعادة ومن الخير في زيادة. اللهم انشر الاستقرار والسلام في بلدان المسلمين والعالم أجمعين. عباد الله، اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.